To muna dai kan warwarewa tun da harkar bashi ce.
Wallahi ana nan ma ana ta ya za a warware.
Kai kai kai.
Allah ya sauke.
Ka san akwai wani abu da aka yi kwanan nan. Muka sai wata waya. Da aka sai wata waya aka kwana ɗaya aka kwana biyu sai aka fara wona. To daman waya gaskiya ba sabuwa ba ce, wani dan uwa na ne ya siye ta. Irin akwai wanda yake kawo wayoyin sababbi da waye, sai wani ashe wai ofe aka karɓa, ya ake wannan, ya sunanta?
Haya.
Haya ita ce ko wanda ake biya duk wata wata ko wata ne ko waye zaka karɓa
Eh.
Adashin gata.
Adashi?
ne a gashin gata.
Aha.
To ashe wai da aka yi adashin gatar bai biya ba sai aka karɓe waya. To aka karɓe, akwai wani wai akwai ashe akwai wani password da ake saka daga can kamfanin.
Ta.
Idan lokaci yayi kawai za ta rufe kanta.
Wai sitir.
Ta.
Ka gane?
Na gane.
Idan baka biya ba lokacin ya ta rufe kanta. To kafin ta rufe din sai eh yauwa, kafin ta karɓa,
Eh, shi suke cewa easy buy ko?
Ta.
kafin ta rufe kanta shi ya siya. Ka gane? Kawai ya ci yana tsaka
Sai waya ta ɗib
Da aikinta.
da aiki, wallahi waya sai ta rufe. Idan ta buɗe, ka gane, wani abu sai ta fara kuma ba ƙara ba,
wannan ƙarar.
Turanci?
ba turanci ba. Misali in kana da su Facebook su waye, su Instagram su waye, karce na sai ɗaya firin ƙazarewa.
A.
A hankali a hankali yana sauka da kansa, yana fitar da kansa har sai ta dawo maka
Yana fitar da kansa.
Empty.
empty. To ta kai gabar da dole sai ka koma wai kamfani. To wallahi haka aka yi, eh haka aka yi.
Kamfani kuma bai biya su kuɗinsa ba.
Sai da aka je sai fa rigima aka yi ta rigima, ya ce to shi dai sai waya kuɗin ta gashi gashi, ya za a yi masa haka? To wallahi shine aka je fan gaya maka da kyar aka cire wannan abin. To shi sa ma nake gaya masu cin bashi irin wannan.
Ya biya easy, easy, easy buy. Eh.
Haka wata ita ma ta ciwo bashi kwanan nan, bashin sola ita ma.
Wannan shine alaƙaƙai.
Ita ma bashin sola.
Ta wutar lantarki.
Eh, za a rinka ɗaukan mata kuɗi ko wani adadi za a rinka ɗaukan mata ita ma har ta gama biya.
Eh, ƙwarai kuwa.
To ita tun kafin ma a je ga adadin ma wajen wata 3 ta zubar da su, ta wuta ta samu.
A kamfani. Ta daina biya. Za ta ga aiki kwata.
Za ta sha wuta kyauta.
Ta daina biya ga sai gashi ba wuta ba an shigo mata. To irin waɗannan abubuwan da ka san ba za ka iya ba ka daina.
Gaskiya.
Sannan sai waɗanda raina yake ɓaci nake ji babu daɗi a irin cin bashin su.
Ya haƙuri.
Wa'anne ne?
Waɗanda za su je su karɓi kayan mutum mai tsada su zo su yi raga-raga da shi.
Ya daga da shi, wannan kuma a zama sai an koma ɓangaren 'yan kasuwa.
Raga-raga da shi. Inna ɓangaren ku kenan babu mai kaji.
Ɓangaren.
Wallahi a sama'u na gaya miki wani abu da har yanzu wannan takaicin abin.
Kai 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 kai. Yan kasuwa suna fama da wannan abun wallahi ina ji musu tausayi.
A sama'u har yanzu in na tuna wannan abin.
Ina mutanen kwari ne.
Eh?
Eh,
Su za su gaya maka wannan
Ai
za su gaya ma
harkar.
a sama'u, ai
bashi.
Kai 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 kai.
in na tuna da wani abu har yanzu a sama'u, wallahi ƙofo ai kamar kin sani, ai ƙofa Wambai akwai wani abu da ya faru a ƙofar Wambai a sama'u.
Ne na ƙofa Wambai. Kwari. Inna lillahi.
Allah a sama'u ni dai ni ne salin garantan abin nan a sama'u har yanzu.
Baban kowa.
Har yanzu a sama'u na tuna abin da kamar fashi da kuka.
Ba mu labari.
Subhanallah.
Wato a sama'u abu ne ake sai da shi dozin naira 17,000 bakwai a sama'u. 17,000 a sama'u. Kin san a wani farko za a koma an je dozin ɗaya ana sai da shi 17,000 a sama'u.
Malaman tarbiyya.
Kin san abin da mutumin nan ya je karɓa dubu tara tara.
Ana ba da shi a nawa?
17,000 wali. Kai ne malamin lissafi yayi.
9,000.
Eh, a'a malamin tarbiyya dai.
To malamin tarbiyyar.
Sai ka haɗa mai duk da lissafin mu.
Ka lissafa dubu nawa ce ta zube a jiki?
To, 9,000. Dubu nawa shi ai?
17,000 ne.
17,000. To.
17,000 aka sai da abin ya je karyar da abin nan dubu tara tara.
Ya karya abin da.
Inna lillahi wa mugunta ce ko?
A kawai saboda je bukatun gaban kansa.
Ni akwai matar da ta kawo ita ma kaya daga Dubai irin dogayen rigunan nan ita ma aka yi mata kare.
Kuma babban takaici a zama kin san abin takaici da ya karɓi kayan inda wanda ya sayo da kayan shi kuma daban, wanda aka sayo shi kuma ya ɗauko ya dawo da
Daban. Wannan ɗin?
Ya dawo mai kaya.
A wannan mugunta ce ba mugunta ce ba bashi ba ne.
Ya ƙara siya. Kaga shi a'a ai kaga da aka ji ai abin da aka yi guda ɗaya ne.
a kai ba za ka gane ba.
To.
Shi wanda ya sai da kaya.
Wali
Ai ya ba da kaya ne aka yi garantu an ba shi ya karɓi kaya a zuwan ya sai da kaya.
an ba shi kai eh
To.
To kuma sai ya je bai san kayan nasa ba ne suka je suka yi shawagi
ke wai sai
Shawagi suka damar.
suka dawo.
suka dawo gurin wannan.
Sai kaga tunanin ya samu riba. Kaga ya to ai shi ma zan ɓarawon
Allahu akbar.
A kuma yanzu a sama har yanzu mutumin nan ni kuma a lokacin
zaune. Tunda na tabbatar lokacin da ya sai kayan sun faka haka ne malamin tarbiyya.
a sama ki san wani abu guda wali
Wani ai dariya za a yi madama kawai.
Sata ce ta sami sata.
ka san asamin ni ne garanto.
Eh. Ba ka magwalo ga gashi?
Ka san mu me ake cewa
A.
Eh.
akwai wanda ake cewa irin
‘Yan kayi na yi?
yan kayan na yi. Saboda yan kayan na yi suna da wani abu, za a je shagon ka a ce Alhaji ai ga kaya ba mu samfur ɗin kaya, za a karɓa za a je a kai wani.
Wani ƙwarai kuwa.
In ka karɓa za a ce to kawai abin da za a cire maka za a 17,000 nan za a ce duk dozin ɗaya misali za a cire maka 300 uku. In kayan nan sun kai guda dozin 40 in ka buga 300 340 da za ka ga kai kanka.
So 40.
To kai a wannan
Ka
Ka wadata.
lokacin za a iya cewa to gashi nan za a baka rabin fitakka, in ka dawo sai a da maka da Rago wannan abun.
Sai sun tare ka 'yan kasuwa nan.
To mu an ba mu da aka tashi ma saboda
Wannan 'yan kayi na wanda su tare ka
Eh.
da muka yi masa hanyar
daga zuwan kaɗan nan.
Eh.
da ke maka wannan kuɗin namu 250 50 ne ya ba duka abu kaya sun zo mutum da an ba da kaya mun je mun magaranto ya karɓi kaya.
Ibaku tun kan kaya su zo. To. To.
Kar kai ta wani mana shi ma ya buga kuɗi ya ga za a samu riba.
Rigataran gwaɗa kenan.
Ya ga za a samu riba kawai suka ce to a ba su riba, sai ce to ku kun taɓa ganin da aka an sai ka tun kafin ai ku bari dai a samu siyansa.
Kai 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 ai akwai masu kwashewa a Sama'u, akwai masu kwashewar.
Cinikin biri asaba. To ƙarshen ta ma da wannan ribar da ka bashi ma zai je ƙara siyan wasu.
Wa yana zuwa ma da ya je karɓe kuɗin ma shi an ƙara ganin sa, wallahi ya fece daga kasuwar, mu aka ringa nema.
A dalla ka bari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To za ka ci gaba da yin yanzu kai na yin?
A kai aina ai ko ce kwaɗo ba zan ballanta na
Ka dina? Ka rana kuɗin ka
Me ce
kai nan.
kenan.
kwaɗo kuma?
Eh, a Hausa ba ki san.
Ka ji ɗan kasuwa.
Ga mana muje ɗan kasuwa tamkar wani sarki. Me ta kwado?
Ai shi ta kwaɗo kuma kayan za a baka ai.
Eh. To.
Gaba da wancan ba kai wani karanto ba, to wannan shi kayan za a baka.
Eh.
A baka kayan kawai ka je ka kai mutumin, ka je ka siyar, ka ɗora abin da za ka ɗora, ka da mai kaya kayansa, shi ma ya cire wani abu ya baka.
Uh-huh. Again.
Kaga wannan hankali ka kwance.
Kwambasa kenan da kwambasa ma a layin ko?
Ai ta ce kwaɗo.
La ya min kana ji ba ruwa. Mun kwambasa muka sani.
Wallahi Asma'u, to abubuwan sai kike wato aka yi magana zance harkar bashin ta kai ta kawo yanzu mutane na kirkin wanda ya kamata a ce an ɗau kayan ma an ba su, ana ɗarɗarɗin ma kayan a ba su, saboda wasu sun riga sun ɓata wa'insu, ka gane?
Baran gaya musu wani abu a nan. Eh, baran gaya musu wani abu. Eh.
To
Kuna ji masu sauraro. Shi fa bashi da kuke kallon sa. Ta yi wa da zuciya hankali ne gaba ɗaya. Da kanka kake tayi wa da kanka hankali. Ya za ka je ka ci bashin mutum? Ya zo kuma isa ka a gaba. La yukallifu Allahu nafsan.
illa usta
Ni ba malami ba ne ba. Eh, kar ka je ka dora kanka abin da ba za ka zo ka iya ba.
da ba za ka iya ba.
Malamin tarbiyya.
Ko ba haka ba ne ba?
Gaskiya ne.
To menene a ciki? Wai me za ka yi da wannan abin idan ba sunansa abin lalura ba? Me yasa za ka ci? Zo ka sani a gaba ka ci tsaye ni sai na baka kuɗin ka.
Yanzu su bashin kaya tsummo kara suwa dole ne?
A wani dalili? Dan Allah duk mai haɗa ka da su.
Dole ne?
Saboda ka je kai burga. Saboda ka je ka nuna wasu kai kana da waiwai kana cikin wai kwanciyar hankali, kai kuma nan kana da ɗibgin bashi a kanka. Akwai mutumin da na sani, ina zuwa baran gaya ma.
Wal.
Na rantse da Allah yana da kyauta, yana da alheri da jama'a da komai, tuntuni yake yi. Sai ya zo ya ƙasa, sai ya ƙi yadda ya karɓi wannan ƙasan, saboda ƙi faɗi ya ƙi yadda ya karɓe ta.
Ina sarki. Yi ƙasa. Na gane. Kuma Allah ne, tunda ma yana taimakawa mutane, ai Allah zai bashi.
Ya ci gaba da abin, ya ci gaba da abin, yana taimako ƙwarai da gaske, yana taimako.
Da ƙarshe kuma kaga
Eh, ai shi irin abin da na taba gaya miki ne kwanakin da nace in an ganki a ci bashi zaki biya, to in ka gan shi ka ci bashi da lailatul qadar ce.
Za ka sani.
Ka gane? Wallahi Asma'u gaba ɗaya mutumin na ƙi zuwa canza abin da yake. Da aka zo aka yi tafiya tana tafiya tana tafiya, in na gaya miki bashin da yake kansa sai kin fashe mar da kuka, kin ce wannan mutumin wai ya za a ƙare da shi a rayuwarsa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ana bin sa bashi ya fi miliyan dubu nawa.
A a a.
Biliyan barkatai.
Wal billions, Allah billions ake bin sa. Ni da aka gaya mun sai da kai na
Kuma yana
Ta
tsawa.
tawar kajamansa?
Bai daina ba, wasu guraren ma yake zuwa yake ƙara ciwo su bashin, yana ta abubuwan da yake yi.
Inna
ai baka sani ba wali.
Da ya ka ji shine ba da kyauta, shine a dafa abinci a raba, shine ɗaukan nauyin makaranta, shine wada abin da ka zo da shi, shi sai an taimake ka amma shi. To zai to in ba wasa ba zai zo iwayi gari i mutu.
To tunda ba ka da shi ai ba zai yiwu ba.
Idan i mutu kuma gashi da zuri'a, yana da 'ya'ya, wallahi tallahi gaba ɗaya yaran nan na ga akan bashi za su tafi su ma.
Inna lillahi.
Ba abin da zai ban musu.
Su ma bashin wataƙila in aka yi ciko ma da su ba lalle su iya yi.
Ai to ai ina mai tabbatar miki idan aka kalelece aka kalelece
In aka yi musu kuɗi su 'ya'yan su kansu ba.
wallahi duk sai sun biya. Ba Allah da wahala zai iya ban musu miliyan 1.
Sai su tafi a bashi.
Inna lillahi, kuma ya tara biliyoyin kuɗi.
Na tashin hankali da filaye da gine-gine da duk sun tafi hannun banki, duk suna hannun banki gaba ɗaya.
A'a.
Ballantana aka yi ƙasa ƙasa kuma.
Ƙasan me?
A misali irin akwai a to ai baka gane abin da nake nufi ba.
Ana gaya ma wani zance na wani daban, kana wani abu guda ɗaya.
Ai wannan kaga ai shakundin ne misali.
Da Allah ga gida ne nan an giggina an ba da haya. Hayar ma ba ta zuwa wajensa. Hayar ma ba ta zuwa wajensa, kuɗin hayar ma baya zuwa wajensa. Me yasa? Inda bankin da suke bin sa bashi da kuɗin hayar sun zo su za su karɓe. Gashi muna ƙara bunka, gashi kuma duk shekara ko duk wata ninkuwa ike yi.
Kuma wannan interest ɗin nan. Eh,
Inna lillahi.
Wallahi ya
ai mutane ba su san
Tunda
ƙi ya daina.
harkar.
akwai wataƙila in dai ninkuwa ke akwai bashin banki kenan.
Ha, ta yi wannan interest ɗin nan.
Bashin bankin ne mana, ai shine ake gaya miki zunzurutun bashin banki kuma bai fasa ba.
Subhanallah. Ka san kai tsaye akwai mai sauraron mu Malam Salisu injiniya na 'yan lemo.
Malam wai kai ka? To.
Shi ma yana tare da mu a daidai wannan lokaci. Da fatan Malam Salisu ba abin ka bashin kai ma.
Wallahi. Wallahi.
Kuma ko ya musu nasiha na kusa da shi ba.
Ka dai ka dora kanka me a ciki.
Kai.
Na dole na dole ne. Wanda ba dole ba ba dole ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi Ai akwai abubuwan daman da aka ware wanda zaka iya cin bashi.
Me a ciki? Yes.
Ni yanzu gaskiyar magana kamar rashin lafiya,
Wallahi.
Aha, abu jaja.
abinci zan iya cin bashi.
Yawwa. Yes.
To a wannan satin Asma'u.
Zan iya cin bashin abinci.
Amma idan kina da me kuma?
Zan iya cin bashin Ina da yadda zan biya.
In kina da yadda zaki biya.
In kuma sai nemi taimako.
Sai kin auna. Yawwa. Yanzu bashin abinci yanzu?
Amma dai bashin abinci gaskiya zai sai na ci.
Ye, amma bai da yawa.
Sai na ci inda ce tsaya in ga ta inda zan biya ma.
Shinkafa ce kwano ɗaya ko ba ta fi 2,000 ba. Ci wannan ki lallaɓa ki fara cinta. Kafin
Sai ki
Wannan ya
Allah ya kaji ta zo. Kar ki karɓo buhu.
Ai kana ji zaka ji. Ai sai in samu ƙarfin nemo kuɗin in na ƙoshi.
50,000. Eh. Yawwa, in kika ƙoshi.
Sai in je in san yadda zan yi buga buga nemo kuɗi.
Shi kenan ya fi sauƙi.
Amma dai sutura dai.
Yawwa.
Bari ka ji wani abu da yake faruwa.
Yawwa.
Babban abin da yake kashe mu mu 'yan Najeriya musamman sutura.
Arewacin.
Mu sutura ce tashin hankalinmu.
Packaging ina gaya miki da bige.
Sutura ce da za mu da za mu tattaro suturunmu.
Bige.
A ce suturunmu a ce wallahi Allah a ce irin kuɗin da ka kashe a sutura a ce kamar yadda zinare yake hawa yake wani a ce irin suturunmu ka ɗauke ba wanda zai maka kukan
Wallahi dalilin wai dan kar a ce ka gaza.
Ba wanda zai maka wali ba
Kuma babban
Kayansa sun koɗe.
wanda zai maka kukan talauci.
Babu.
Wallahi Asma'u.
Bari in maka example. Yanzu mutane nawa ne suka rayu a yanzu a ƙasar waje ba su da irin wannan kayan namu na shirme.
Yes.
Wa a.
Me ya dame su? Jins ne.
Ƙasar Saudiya sai dai sa maka a baya. In suka sa maka Jallabiya matan su saka a baya.
Jallabiya.
In suka cire ma- In suka cire ta ma ba lalle su ƙara saka ta ba su dan siyo wani abu ne sai su rayu da doga bakaken rigunan su guda 10 sai su rayu da
Tashi kafiya na ci ba ruwan su da zanna bukar.
Sai kika tuna min
Amma mu mun je mun tare uban kaya mun cike mun tare mun wannan.
To Asma'u sai kika tuna min Kabiru na.
Muna ta hada da bashi sai ka saka kaya bashi ka ga me ni da gaskiya ba zan iya cin bashi in saka kaya ba kina kallo na ina kallon ki ban biya kuɗi ba.
Nawa akai? Raini ne ma ai.
Ai da gara ka ci bashi ka gama biya ka
Wallahi sai ta raina ka.
Wali,
saka. An san ka gama biya.
Akwai wani bawan Allah Ali Kabiru da yake New York.
Ya kake kama sunan mutum?
A'a, dole ai zaka ci ai ba wani abu ba ne ka gane ai akwai abin da dole saka sayi.
To.
Yana bin wannan shirin ta online.
Ci gaba.
Wannan magana da muke yi yanzu yana jin mu haka. Abin da yake gaya min ya ce a America zaka ga cewar mutum yana da abin da in ya zo nan kuɗin da yake da shi zai wuce maka an aka gaya maka adadin kuɗin wali za ka yi mamaki amma ka san har ya gama rayuwarsa kayan da yake suturin da yake jikinsa baya wuce ka samu sutura sama da guda biyar a Sama'u.
Akwai wannan na matashiya abban matashiya.
Ka ɗauko ƙasar waje ma ai ka ɗebo.
Ka san shi ma ka san an samu karuwa.
Misali su
Matashiyar ce.
Ka san an samu karuwa.
Eh, na ga an dora.
Eh, an samu karuwa Allah ya To matashiya ce ya ce akwai wanda ya ce akwai wanda ya sani shi ma wai ya ciwo bashi ya ƙara aure alhali bashi da ko fili ko kwata.
Matashiya. Muna ma To. Iye?
Bashin aka ciwo aka yi aure.
Yayi aure fili ma bashi da shi.
A'a, ga wanda ya sai da gidansa a Kano ya kama haya a Abuja?
Kaji fa.
Wallahi azim.
To shi wannan
To tsaya in baka labarin ƙasar wajen da kake magana in gaya ma.
Inna lillahi.
Akwai wannan wayar da ake yayi yanzu mai sunan tufa, karin faɗi suna a ce na yi talla.
Mai sunan
Kama faɗa Ni wakilin
Mai sunan tufa. Eh, mai sunan tufa. Wani da muke magana yake gaya ba ita ce alaran tsohon ba yanzu.
Musamman PPA ko?
Eh, PPA, wallahi a ce na yi PPA. Kana ji?
Ci lafiya kenan.
Wallahi abin da ake magana Asma'u, duk kuɗinka, duk shahararka a ƙasar, baka isa ka je ka zara kuɗin ta zunzuru to ka siye ta ba sa a ce 200,000 ce.
Na'am.
Ka tafi kamfani, ai su ba su da farm center, ba su da wani waye waye ɗin nan. Su kamfani zaka je ka ce ga 200,000 na zo in siya wannan mai sunan tufar.
Kana fa faɗi da Hausa fa. Wali.
Wallahi ina zuwa da girman Allah ka bari aika saƙon nan.
Eh, ba komai, ba komai, ba komai.
To
Baka isa.
An yafe masa
Ai tufa na ce, ai mai tufa na ce. Ka ce gashi wai ka zo siyan ta zunzurutu baka isa ba, sai dai ka ba da 50,000 ko 30,000.
Na gane.
Wani watan ka zo ka cika wa tsabar ana tausaya ma kar ka zaru wannan maƙudan kuɗaɗen ka bayar.
Wato sai ka easy buy ɗin nan da kenan.
Kar ka je Eh, kar ka je ka ƙasa.
Eh. Malam ya zaka ba mu wannan kuɗin gaba ɗaya? A ba ai zaka shiga masifa, kawo 50 next month ka zo ka ƙara biyan wannan. Ɗaya kenan. Na biyu
To mu da mun kai musu ana ai ka shiga uku ba za a biya ba ai babu da haɗin kai.
Wayo.
Babu da haɗin kai.
Na biyu, ya ka ji na biyu.
Kai wannan ai ka kashe kanka.
Na biyu shine menene? Man gyaɗa da ka sani. Man gyaɗa. Duk rigimarka, duk rigimarka a rana ɗaya lita 2 zaka siya.
Wanda ake soya.
Ba za su siyar masa da haka ba.
Saboda
Saboda tsabar kar wani ma irasa. Lita 2, lita 2.
Ga barista Lawal Lawan. Angon ƙarni.
To, dan makaran dala.
Eh, angon ƙarni.
Ko yau zai makara ko zai zo da wuri.
A daina cewa wannan dan makara.
Ai ba zai ai.
Ni ba za ce ba. Baban Jamila, muna jin ka Baban Jamila.
Ina malamin tarbiyya?
Gani nan.
Sai kana ta zuba zance.
Wallahi gaskiya yake faɗa.
A to.
Barin ƙara sai akan maganar sa ba nake so ki ƙari. Kin ga ta mota
Na'am.
Ascot pleases.
Bature baya zuwa ya sai mota ya ba da kuɗin ko mota 100,000 ce.
Kya ji ko?
A to.
Sai dai ya je ya shiga da jejeniya, ya aje deposit a bashi, duk wata ya dinga yana ƙara ba da kuɗi, yana ƙara ba da kuɗi.
Shi sa duk sun mallaki abubuwan duniya.
Baki ji abin da ƙara baki mamaki, anti. Idan sabuwa ta zo motar yana so ya canza, kuma kawai sai dai mai da wannan a yi lissafi a bashi sabuwar a ɗora.
A ɗora ita yi. To yanzu sai ka kaddara.
Ba wanda zai ɗauki kuɗi niki niki ya je ya sai abu sai bakin mutum.
Sai a kama shi ma ai.
To barista, yanzu ka kaddara mutanenmu ne aka yi wa wannan lamunin. Kana ganin yadda ake waya fa aka siya fa barista, amma sai da aka yi ga ƙwace sola ce aka haɗa aka ce a biya a hankali. Ana biyan wata 3 aka wuta ta yi landin kawai aka daina.
Ga bashin gwamnati ma?
To kin san matsalar tamu?
Ha.
Matsalar tamu. Wannan identification da aka kasa samu na ainihin dukkan 'yan Najeriya shine matsalar mu.
Information ɗin kowa.
Amma ana samun identification ɗin kowa, aka lika maka BVN, wallahi ka tashi aiki, baka isa ka
Duk inda ka
Kwarai da gaske.
kayan wani ba.
Kwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Duk inda ka motsa ana gani.
Na farko kai dai baka isa kai mu'amala ba banki ba.
Gaskiya.
Sannan idan wannan bashin akan biliyon ɗinka yake, baka isa ka je ka yi wani abu da wannan biliyan ɗin ba.
Gaskiya ne.
Ko in account 1000 za ka yi, biliyan ɗin ɗaya ne. To wannan ne ake so a ɗora 'yan Najeriya kai suna ta gaddama, kuma shine solution na duka matsalolinmu.
Gaskiya, kaga a nan ma gwamnati za ta iya baka kuɗi jimilla, duk abin da kake so, komai kake so za ka yi fata kanka.
To rashin wayewa ne ko rashin wayar da kai ne?
Gaskiya ne. Yanzu kaga akwai wani bashi da aka ba da, yanzu mutane ana ta ce musu ina ya bayanin kuɗi, suna ta sun ci na nai.
Zare musu ake ta yi. Akwai da na sani ma an zare mata.
Suke kuka kawai sai da ka ji
Wallahi Allah burin.
An kullum.
Kuma kuka take ba a mata daidai ba. Ka ji runtu.
To wannan ake so 'yan Najeriya su hau kai.
Gaskiya ne.
Kowa ana da data ɗinsa na gaske, komai kake so zuwa zaka ka ɗauka, ya rage naka ka mutu ka bawa kanka ɗimbin bashi, ya rage naka ke controlling ɗin.
Ga kamar Allah sai sun riƙe ta.
Amma komai kake so ka je ka siya.
Sai an biya za a miƙa iyalinka.
Allah ya rufa asiri.
Wannan shine gaskiyar abin da ɗan Najeriya suka ƙi yadda, kuma hakan sai ya faru, in dai muna raye hakan sai ya faru.
To Allah ya sa mu dace.
Kuma wannan ina muku fatan alheri.
To muna godiya da shari'a.
Allah ya sa yau ba a makara ba.
Dala shimfiɗe shi a nan gurin. Yanzu irin wannan rashin ci gaban da yake gaya ma. Ko? Da mu ɗage muke Najeriya, lillahi wa rasuli, kai ma ake inda ba mu zo ba.
Baka kai ba.
Yanzu abin da yake faruwa ƙasar wajen, kaga da wutar lantarki, da ruwan sha.
Na'am.
Ko?
Na'am.
Kaji biyu? Zan ƙara ma na ukun. Wallahi Allah, kamar da muke da shi a nan, ba kati kake sa baka sa wuta?
Haka ne.
In kana da kati kana da wuta, in baka da kati baka da wuta, tamkar mai katin waya ne na wayarka.
Haka ne.
Mu ga katin nan ɗauke ta za a yi a tafi. Wani da muke magana da shi ɗan ƙasar wajen, wallahi Allah, common makaniki da ka sani sai an yi booking ɗinsa.
Mai gyara.
Mai gyaran mota ba? Wallahi sai kai booking ɗinsa. Juyan baki mai za a yi ma, wai sai kai booking ɗinsa.
Eh, sabanin nan wani abin naka yana tsayawa, motar ka tana tsayawa, duk inda ka je ka gani kawai bayarwa za ka yi.
Ka sa shi a cikin schedule. Mu ɗage ne ke damun mu gaskiya. Gaskiya ka rage ɗage, ka ajiye shi a gefe ka zubar. Ka tsaya kai abin da yake necessary na Asama'u, idan yunwa ci ta dame ka, ka je ka karɓo abincin. Aya ko wannan zancen ma da aka yi, ko ni ban san a ina abin yake ba dai gashi.
Ne fa?
In kana jin yunwa, ka buga ka buga, masifar te masifa, ka je wajen mai abinci ta zuba ma ka ci, amma ban da nama.
Amma ban da nama.
To a gabana wata wani kawai ta biyo shi a guje. A ga mace tana gudu a Sama'u ta bar kayan abincin.
To sai ne cinye ai, sai ne cinye
Shekaran jiya. Ya ci abincin.
Ya gudu?
Ya gudu.
To ai to ta bi shi kuma wani zo ƙara cinye ragowa fa.
Wallahi take cewa Bata ci ba.
Gaskiya ne wannan kuma.
Ya turo ya karɓa ban da shi
A in dai mai abinci ne.
Jifan gafiyar bai da kenan.
A in dai mai abinci ne wallahi an sha yin haka. Akwai wata ba ita ma ta gangare nan haka. Ta gaya min ta ce mun akwai wani dai a cikin wannan ya ci mata abinci ko ya ci.
Ba kama suna. A to a
Wallahi haka ta ce Wallahi ta ce mun wallahi kawai kanta waye ya shafe ya gudu.
Ina ga dan biyan sati sati ne.
Na gaya mata.
Nace ki mai afuwa wallahi ba kuɗin a ƙasa ya gudu ce.
Ya Allah da annaba a rage buri. A rage buri.
Asama'u.
Ko kuma auna kanka abin da ya dace ka yi na.
Na?
Ina so da Allah zan yi amfani da wannan dama a gurguje.
Katin zaɓen ne?
A ba wanda sai musu.
Amma na So ake duk sai an maida duka so ga duka shirye-shirye da na ce kuma da mun katin zaɓe lokaci ya cika.
Wani abu na gani da a nan abin da ya shafi gadar Nasarawa, inda za ka je ka hau daidai inda fire service suke yan kwana-kwana. To akwai ta baiwa Allah, ya kamata ko hukumar Hizba ko kuma hukumar jami'an tsaro A'a, in ta kama a mata nasiha ai wannan Taka take ta hau ta je daidai saman wannan gadar.
A kama ta?
Kin ga inda gurin yake, motoci koya ba mota ɗaya ta tsaya ana yawan gosulo a gurin. To sai kiga ta zo ta barar da awara ɗanya, za ta yanyanka awarar a sama'u, za ta siyo awarar, ya ina ke mata aikin oho, za ta barar da awarar, sai ta zo ta sa kuka, kuma budurwa wali.
Ni take nan a nan take samun
Wannan take bigenta.
Eh, to duk wanda ya zo ya ganta ta hawo sama kuma ta barar, masu motar nan wani zai dan tsaya ya dan bata kuɗi.
Me ya haura ita gadar?
Shine sai abin ya baka mamaki. Na ganta wajen so huɗu. To ya kamata da Allah da Annabi.
Ka sai awara kenan?
Ka siya?
A ne zan siya.
Ka taɓa biya mata?
Ai, Da na tsaya lokacin ai sai dan haɗa ta da yan hizba ai mata nasiha.
To Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuban harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare muka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sana alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara wa annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira, ka ƙara rufa mana asiri. To a madadin kowa da kowa, musamman malaman tarbiyya da abokin tiritiri To Asma'un Kano da Jigawa nake tare da ku, a ci gaba da kasancewa da tashar Dala FM mara zamani.
Tijjani Abubakar Alfindiki.
Dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa.